Baran addu'a ne muke yi don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasarmu da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Injiniya Musa Tankwano sai za ku dagara, ni jagoran shirin suna na Alhaji Abubakar Grambe. Ga mu tare da kowa ɗakin magana da yadda Ubangiji, sai yan group na WhatsApp na Kafar Ka Mai Gida gaba ɗaya, ku gyara sautin rediyon ku, za ku saurara shirin Saƙon Gobe.
Saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon gobe, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon gobe, saƙo ne, saƙon gobe, saƙo, saƙo, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon gobe.
Masu mu, kun fahimci littafin sunansa Saƙon Gobe, daga littafin da ya wuce can baya mai suna Abokin Ƙauna. Yanzu ga mu cikin Saƙon Gobe, kuma littafin yana ta gangarawa. Gobe shine littafin da za mu karanta muku a yanzu idan kuna tare da mu kai tsaye. Labarin shine a zamanin da shi wanda aka ce masa Kadaɗe, idan kuna biye da mu sau da ƙafa, ya zama mai arziki ta wace hanya? Ta hanyar matarsa. Idan muka koma ɓangaren wanda yake gidan yari, shine wanda aka ce masa wa yanzu yana can gidan yari. Yanzu zaman su gidan yari yana lissafi da tunani yadda zai kasance da rayuwarsa. Yanzu a cikin wannan, masu mu, matarsa wadda take zamne a cikin gida ba ta da kafafu sai dai motar turawa. Wa zai tura ta? Wannan shine abin tambaya. Bar mu je wajen mai suna Yahaya da kuma yarinyar da suke soyayya da ita, wadda aka ce mata Nana. Yalla, shin wannan labari, masu mu, kuna fahimtar wasu abubuwa a cikinsa? Bar mu gani. Yanzu wannan mutum da aka ce masa shine mahaukaci da wane ne? Shine wanda aka ce masa Babaye. Allah ya sa a ranar an yi bikin kaisa babban kamfaninsa koko masana'anta ta saye da sayarwa. A lokacin da ya zo, jama'ar da suke nan kowa ya yi mamaki. Su wane ne suka yi masa rakiya? Daga cikin mutanen akwai kanansa wannan da aka ce masa Alhaji Abbas, sannan tare da shi kansa mai suna Kadaɗe, tare da abokinsa shi Kadaɗe wanda aka ce masa Iro, sannan akwai mahaifiyansa wadda ta raka sa, Hajiya. A lokacin da suka zo, ya kalli kaya, ya kalli dukiya, sai kanansa ne yake cewa, "Yayana," ce masa, "Na'am." "Kaga wannan dukiya yadda ka bari ita ce wannan." Sai ce, "In dai yadda ni bari ne, ai bata kai haka ba." Sai ce, "To, juyawa da aka yi da kuɗinka shine yasa dukiyar ta zama haka a yanzu, har muna da wuraren ɗaiɗaiɗai har guda huɗu waɗanda ake saye da sayarwa." A lokacin nan sai ya fara kuka. Wane ne? Shine mai suna Babaye mahaukaci. A lokacin da Babaye yake kuka, sai ya zo a wurin mahaifiyansa, sai mahaifiyansa ce ta sa hannu ta shafe masa hawaye, sai take cewa, "Ai ranar kuka yanzu a wurinka ai ya ƙare. Kukan da muka yi, da muka zub da hawaye wanda baka san iyakarsa ba, amma yau a kukanka na farin ciki ne." A lokacin nan sai take cewa, ta ɗauki hannunta haka take nunawa da yatsa, ta ce, "Kalli yadda ake saye da sayarwa a wurin sana'arka, kalli dukiyarka, sannan kalli ƙananka." A lokacin nan ya juya a wurin ƙanansa mai suna Abbas ya rungume sa. Abbas ya ce, "Babu komi yaya, me yasa kake kuka?" Sai ce, "Ban yi tunani ba a ce yau in dawo a tsawon shekaru ba ni da lafiya, a lokacin da ban san abin da yake faruwa ba. Yanzu a dawo a ce mini bayan shekaru kaza wannan dukiya ta wace." Tabbas mutane masu tsoron Allah da waɗanda Allah ya shibka ma imani a zuciyarsu, a kowane lokaci ana samun su a cikin duniya. Masu mu, waye ce maka tsoron Allah a baki ne yake? Shi tsoron Allah a aikace yake, sai ka yi shi a aikace ba a baki ba. Dan yi magana, ni ina tsoron Allah, amma sannan kuma me kake yi a baya?
Masu sauraronmu, shi mai tsoron Allah ma baya faɗi. Sai dai mutane ne suke cewa wane yana da tsoron Allah, saboda an jarraba sa ta kowace hanya, an ga yana da tsoron Allah. Allahu akbar. Masu sauraronmu, ku diba yadda mutum ne fa ɗan adam nake cewa, ina tuna maganar Sultan Abubakar ɗan Sanda. Ya ce a haɗa baki da shi ko ya cuci mutum ko ya haɗa ko a sa da hannunsa a yi, Allah shi amshi ransa. Wannan me kake ce ma irin wannan kalma? Ka ce mata tsoron Allah. To ni kai ke ku sufa, suwa ne ake haɗa baki da su ko kuma su yi da kansu ake cuta ma wani ko a zalunce shi ko a ci amanarsa ko a ɓadda rayuwarsa? Kana tsammanin a duniya ka iya ƙirga su? To yadda baka iya ƙirga waɗannan ba, haka ba za ka iya ƙirga masu tsoron Allah ba. Allah ya yi mutane masu tsoronsa a duniya. Allah muna roƙonka don isarka da buwayarka, don tsarkin milkinka, don Muhammadin Rasulallah. Allah ka sanya mu a cikin masu tsoronka. A cikin wannan labari masu mu shine, yanzu idan kuka dibi wannan littafi da ake magana a gaban kasuwa, 'yan kasuwa suna a tsaitsaye. Hasbunallahi wa ni'mal wakilu. A lokacin nan shikenan wannan mai suna Babaye mahaukaci, yanzu saura suke zuwa suna ce masa sannunka, ashe Allah ya baka lafiya. A lokacin nan yana kallon kowa, kowa yana kallonsa. A zamanin nan ne wani mutum ya zo ya faɗo a gabansa inda yake ɗaukar ƙasa yana sanyawa a kansa. Sai aka riƙe shi aka ce, subhanallahi, me yake faruwa ne? Sai ce, kai cona, kai cona, kai cona, haka yake faɗa. Yana faɗar wannan magana kowa yana saurare. A lokacin da haka ta kasance, a wannan lokacin nan shi ma ya canza sheƙa. Masu sauraronmu, duk abin da za ka yi, ka yi abin da in ya dawo maka ya zo mai sauƙi. Shi yasa rigimar ɗan adam da yake cewa wai kowa ɗarme maka gindi a duniya sai na yi maka kaza. Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadar Rasulallah. Wannan magana ba ta yi ƙarfi ba kuwa? Kowa ya yi masa tsaye. Hasbunallahi wa ni'mal wakilu. To idan ka ɗauki duk duniya kowa ya masa tsaye, shin ka mance Allah mai girma da ɗaukaka? Masu sauraronmu, a wannan mutum a taƙaice sai da aka ɗaure shi jabau a wannan wurin, saboda irin gigicewarsa da ruɗewarsa da haukarsa da faɗin maganganu marar daɗi waɗanda ya yi ma wanda aka ce masa Babaye, shi maƙwabcinsa ne ɗan kasuwa. Ya ce, ni ne masa laya, wannan ta tsari, ni ne masa kaza, ni ne kaza wa kaza. Haka mutane suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi yasa, shi kun san asiri, Allah yana ƙyale ka ne ko yana ƙyale ni. Amma duk ranar da ya lalace, to a ran nan za ka fahimci kai ba kowa ba ne. Shi yasa dogaro ga Allah yake da mahimmanci ga duk wata halitta, musamman in an ka ce ta ɗan adam ce. Ka diba dai, itace suke gode wa Allah waɗanda ba sa magana, amma ga su kana shan ƙunarsu, amma suke gode ma Allah kuma suke yin me? Masu sauraronmu, ta yaya aka yi mu muke da ƙaramcin godiyar Ubangijinmu? Abin da ya sa muke wannan magana, masu sauraronmu, abin da yake faruwa a duniya ne muke maganar shi. Yanzu shi kenan, mutumin ka aka tattare shi, aka gusar da shi. Mutane suka shaida, ashe Babaye haukatar da shi aka yi. Kai kuma, ke kuma, ta ya aka yi kike da dubarar da ki je a ce a haukatar da kishiyarki? Ta ya za ka ce a haukatar da abokin kasuwancinka? Jama'a, duniya tana da yawa. Da Allah ya yi duniya mai faɗi ce, bai ce dole ba sai ka aza shagonka kusan wani, kuma bai ce dole sai ka yi kasuwanci irin nasa ba. Shin idan kana irin nasa, dole ne sai dai kai sannan shi ba shi ba? Ta ya mutum ya samu irin wannan tunani bayan ba shi kaɗai Allah ya halitta a duniya ba? Bari mu je cikin littafin.
Wannan littafin sakonninsa ne muke faɗa don mutum ya fahimci labarin yadda yake. Yanzu abin da yake faruwa, masu sauraron, mutumin ya zaka ya zamna a kan kujera, ya yi salati ga annabin rahama wanda aka ce masa Babai. Ya ce, Allah na gode maka, badi'us samawati wal arli. Jama'a da suka fara zawa a nan, yanzu ga Baba ya dawo a cikin kasuwancinsa bayan shekaru kusan 5 yana mahaukaci. A lokacin nan shikenan, yanzu da ya zamna aka jima, akwai masu saye da sayarwa tsakanin ƙananan ƙannai da 'yan uwa da aka kawo, wanda aka ce masa Abbas ya jagoranta. Sai ce, yaya, taso mu tafi. Sai suka ɗauko sa a cikin mota da mamarsa da kuma waɗannan mutane guda biyu, sai suka je a wajen wata dukiya. Kaga wannan shanu, kaga wannan tumaki, kaga wannan raƙuma, din naka ne saboda kuɗinka ne. Ya ce me? A lokacin nan shikenan sai ake tambayar masu kiwo nawa ne, na ana kilga 600, nan 700, nan 800. A lokacin nan ya rasa abin da zai yi, sai yake cewa, yaya, ya ce na'am. Wannan arziki da kake gani naka ne, mu iyakan mu aiki a ciki. A lokacin nan shikenan, masu mu mahaifiyansa ta gode wa Allah ganin wannan al'amari da samun lafiyarta, gata tana tafiya da kafafunta. Sai yake cewa shi Babai, ya ce mama, ta ce na'am. Ina ya kane na Abbas? Sai zo ce gani Alhaji Abbas ya tafi Makka. Ya ce duk a cikin dukiyarka ne. Sai ce gaskiya ne, yanzu dukiyar nan ba tawa ba ce, taka ce. In ji wa? In ji mai suna Babai. Sai ce a'a yaya, haba, ya za ka yi haka? Ya ce ka san me? Ya ce a'a, ka ci gaba da jagoranci, ni zan zauna a gida tare da mama. Sai ce a'a, ba haka za a yi ba. Sai mamarsa take cewa ka kasa dukiyar kashi biyu, ka bashi ya jagoranci wasu, kai kuma ka ɗauki wani ɓangare. Akwai al'umma masu buƙata waɗanda za su yi aiki a ƙarƙashinku, za su ciyar da iyalinsu. Sai ce mama, na gode da wannan shawara. A lokacin ya hidda wani kaso mai yawa, ya ce ma mai suna ka daɗe ga wannan. Sai ce haba dai, me nawa a ciki bayan arzikin da nake da shi dalilin ka? Sai ce karka ji komi, na baka ina mahaukaci, ƙaƙa da ina da hankali da lafiyata. Ku ji fa, ya ce na baka ina mahaukaci, ƙaƙa ina da hankali na da lafiyata. Allahu akbar. Masu sauraronmu, a lokacin nan shikenan, a wannan littafi wadda aka ce mata mai suna Hakima tana nan, sai ta gagararan ba ta irin kyaututtukan da ya samu mai gidanta. Sai ce mata Hakima, ta ce na'am, ga wannan kuma an ba mu dukiya mai yawa. Ta ce me? Kwarai kuwa, amma duk kyautan nan taki ce. Ta ce haba, ta ya za ka ce ta wace? Sai ce ke ce sila. Sai ta ce mai gida, ce na'am, wannan dukiya taka ce saboda da ni da dukiya ta duk naka ne. A lokacin nan sai ce ina ƙaunarki. Ta ji daɗi sosai. Yake cewa ina ‘ya'yana? Sai take cewa sun tafi karatu. Sai ce to shikenan, na ji daɗi sosai matata, ina farin ciki da ke. Yanzu a wannan labari ma mu mutumin nan da aka ce masa Iro yana ci gaba da aiki a wannan masana'anta, kuma gidansa ya tashi, gidansa ya rayu, yana samu yana ci har ya sami inda zai saka iyalinsa. Labari a wata rana mahaifin Yahaya shikenan sai suna magana da matarsa, sai take cewa to lokaci dai na tafiya. Ya ce da saura, tunda har yanzu inda nake so su kai ba su kai ba. Sai take cewa to babu laifi. Suna wannan magana sai ga uwar yarinyan nan ta zo a gidansu. A lokacin da ta zo ta yi sallama, sai ta gaisa da mahaifiyar mai suna Yahaya. Ta ce a'a, tsohuwa ke ce tafe a yanzu? Ta ce eh, abin da ya kawo ni shine ba na so a ce an ji, gara in zo in faɗa. Sai ta ce to. A lokacin nan shikenan sai take cewa me aka yi fa? Sai take cewa ina so ki sanar da mai gida cewa Akwai wasu da suke zauwa a wurin yarinyar nan, na faɗa musu ni mace ce, na yi iya ƙoƙarina, amma nacin ya yi yawa. Sai take cewa, shikenan, ki ƙyale su, ai tun da mun yi magana da ke. Ta ce, na sani, amma ni ba ni da kowa face Allah mai girma da ɗaukaka. Wanda yake zuwa a wurinta yaro ne wanda sam ban so shi ba, kuma haka ‘yata ba ta ƙaunarsa, amma sakamakon ƙarfi da ji da kai ya sa kullum tahowa sakai. Wannan ya sanya idan kuna tuni ya kamata a ce shi mai suna Yahaya ya faɗa muku. Sai uwa take cewa, oh, shi ne yasa ni ga Yahaya kwanan baya yana kuka, nake tambayarsa ya ce mini ba komai. A lokacin nan ta ce tabbas. A lokacin ta ce shi kenan, mun gode sosai mama, Allah ya tsare. Ana ce mata Rakiya. Ta tafiyanta. A lokacin nan mai gidanta ya dawo, sai take faɗa masa, ta ce mai gida kaji kaji. Sai ce a'a, ba komai ai, tunda dai yarinyar tana son ɗana, ɗana yana son ta, kuma yi magana da uwarta, babu wani abu da zai faru face gaskiya. Sai take cewa na ga matan nan tana cikin damuwa, shi yasa ta zo ta faɗa. Sai ke cewa babu komai, ina ji da wannan abin. Yanzu sun ƙare wannan magana, shikenan Nana tana kan injinta birrrr zawa a gida. Shikenan sai aka yi ƙoƙarin kara mata mota, aka tsayar da ita tsayuwa irin ta dole. A lokacin da Nana ta tsaya, shikenan sai aka buɗe ƙofa aka fito. Shin baki san mai miki magana ba ne? Wai me yasa kike da taurin kai ne? Sai ta ce me na taurin kai kuma? Ai ina ganin ba a soyayya dole ko? A lokacin nan sai sadda kansa, sai ce sai dai matsalar ni tawa dole ce. Ta ce to, a wani tarifi kuma na soyayya aka samu haka? A lokacin nan sai ya dariya, ya ce na san ke ƙaramar yarinya ce, shi yasa nake sassauta miki. Da kin kai kin kwange, da gaskiya da yanzu komi ya gama. Amma duk da haka ba tausayinki ne nake ba, ina bin ki ne dai in ga iya gudunki. Amma kin san da ni ba zan nemi abu in rasa ba? Sannan kin san ni wane ne nake magana da ke? ‘Yan mata nawa suke a garin nan waɗanda ban taɓa yin magana da su ba, in ma na yi ba su kai kaɗin miya a wurina ba. Cinga, ni fa ɗan gwamna ne, to me kike so ki ce mini ne? Ta ce to shi kuma gwamna ba kamata ya yi ba ne a ce ya hana cilasawa? Sai take yake cewa ke iya bakinki, ba da gwamna kike magana ba, da ni kike magana ɗansa. Kin san waye ni? Sai ta ce a'a. Sai ce tuna a gaya miki da nan gaba, amma ki sani soyayya da ni dole ce. A lokacin nan mukarrabansa guda biyu suka fito. Ka san wani lokaci masu abu sai da 'ya'yan masu abu suke abuta, da wahala ka ga ɗan talaka sai dai waɗanda su ba su ɗauki kansu komai ba. Shikenan yanzu ba ana haka ba, yarinya sai ta fara kuka akan inji, bata zame ko ina ba sai a gida. Ko da ta zo sai take ce ma mama, wallahi ni ina cikin damuwa, mutumin nan ya matsa min. Sai ta ce zancen da nake kenan a zuciyata. Yanzu na fito daga gidan sare kunnenki, duk da ba a yi auren ba, amma haka zan iya kira. Na kai wannan ƙara, ki saurara, nan da kwana biyu komai zai ƙare. Ta ce mama, wannan mutum ni ba na son shi. Ta ce ki dai ki haƙuri, ka ki masa baƙan magana, ki lallaɓa sa, sai mu ga abin da Allah zai yi. Yanzu a wannan littafi yarinyar nan ta zo ta aje kayan makarantanta, ta ɗauki wayanta tana kiran mai suna Yahaya. Yahaya ya amshi wayarta, sai take cewa na san baka son zuwa a gidanmu. Sai ke cewa a'a, ba haka ba ne, ina so in baki ki karatu saboda akwai ayyuka gabanmu. Nan gaba za a je jarabawa ƙarshen shekara ne, idan aka yi ba mu ci nasarar tafiya ba karatun gaba ya kenan? Sai take cewa wane ne mai taimako na akan in na ɓata? Sai ke cewa ko a waya ne za mu iya yin komai. Ta ce na san komai, na san abin da yake damunka, amma ka sani ni 'yar alkawari ce tsakanina da kai. Ya ji daɗin wannan magana, ya ce mata na gode sosai, kuma ina farin cikin jin wannan kalma, don Allah ki kula da kanki. Ce ta ce to.
Yanzu a wannan labari ma na wannan littafi shine kwana tashi an ce kwana nesa. Babaye yana ci gaba da kasuwanci a masana'antar kasuwancinsa. Kanansa shi ko an raba masa guda biyu, shi kuma ya kama share ɗaya. Shi Babaye ya ɗauki shago biyu da sauran kaya, kanansa shi ko ya ɗauki shago biyu da sauran kaya, sai suka raba 'yan uwa, ƙannai, dangi waɗanda suke aiki tattare da su. Yanzu kowanne ya koma a cikin kasuwanci. Allah sarki. Babaye kasuwancin da ya komo, Allah ya kawo masa wata ɗaukaka da daraja sabuwa wadda waɗansu ke kallonta haka. Sai zama ya samu wasu alaƙa da wasu mutane na Liban waɗanda zai yi kasuwanci da su, sannan kuma da waɗansu waɗanda suke zawa da ƙasashe daban-daban. Mutum ne da ya iya sana'a kuma ya san kasuwanci, sannan mutum ne da ya iya sanin yadda za a samu riba gwargwadon hali, ribar da bata saba ma hankali ba, sannan yana da tausayi, yana da sassakaci, kuma sai wurin shagonsa akwai sauƙi. Wannan ya sanya duk 'yan kasuwar da suke kewaye da shi ko waɗanda suke wannan yanki sai ya fi sa samun kasuwa, kamar yadda ƙanansa gabanin yayansa ya yi hankali, haka Allah ya taimake sa. Duk da haka ba a rasa masu bugawa, amma ba su yi nasara ba. Amma ina ganin ko yanzu gani ga wane za ta isa tsawa da tsoron Allah? Wanda ya masa wannan siddabaru yanzu kai shi ta faɗa a kansa. Shi yasa akwai wani icce da suke ce ma ƙaiƙai ko ma kan masheƙiya. Ko da ba a faɗi iccen ba, idan za ki shaɗe haci ko ki buge haci ko ki sussuke, shin idan ana shiƙa, idan iska ya dawo ina ƙaiƙai zai dawo? Zai koma a wurin mai shi. Masu mu. Shi yasa shi mai iya magana ya ce, idan za ka gina ramin mugunta, ka gina gajere, kar wata rana ka je wurin yin da baya da baya ka faɗa a ciki.